Ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa. Wannan magana haka ne, duba da yanayin halin da muke ciki yanzu. Duk wanda ka ji ya ce baya ƙaunar SAS, to ba wai baya ƙaunar SAS ba ne, baya ƙaunar Najeriya ne. Ya ce su suna so a gyara Najeriya ne, in ji shahararren jarumin mawaƙin siyasan nan, wato Dauda Kahutu Rarara. Su suna so a gyara ne, wanda yake cin hanci ya daina, wanda yake aikata wani abu na ba daidai ba shi ma ya bari. Wanda ya fito ya ce baya son wannan abun ko kuma baya son wayannan, to dan me zaka saurare shi? Wannan abu dai ga tudu ga gangare kamar ya wuce ne insha Allahu. Musamman ma ga mu 'yan arewan, gama mutanen kudu, kowa ya fuskanci inda mutanen nan suka dosa. Shahararren jarumin mawaƙin ya daɗa da cewar wasu gagararrun mutane ne suka samu ƙofa suke so su ruɗa mana ƙasa, su tada hankali, kuma ba za ka san mahimmancin Najeriya ba sai ka je wata ƙasar. Wannan Najeriya dai kafin ka zo tana nan, kuma in ka tafi ma nan dai tana nan. In ba Najeriya, da rigimar da muke yi a wannan ƙasar, in ba ita ba mu. Shi yasa nake so in yi wani abu nusantar da mutane irina irina, abokanan sana'ata waɗanda suke faɗa a ji, suna da muryar da za su gaya wa mutane ko kuma faɗakar da mutane. Dan Allah mutane mu haɗa kai mu kalli wannan ƙasar tamu. Kai ni zan sa ma gasar wannan waƙa domin su gaya wa mutane, su faɗakar da mutane, da masu harkar fina-finai, da mawaƙa, da masu waƙar gargajiya, kai har da ma 'yan hip hop. Ba damar ka ce kai ba ɗan Najeriya ba ne, kai duk inda aka je ma aka dawo sai ka ce kai ɗan Najeriya ne. Duk wani mawaƙi wanda yake yin waƙa, a haɗu a katakurin waɗannan mutanen. Zan sa gasa har ma masu fina-finan Hausa waɗanda suke ɗan kwamedin minti 1, minti 2, minti 3. Akwai mawaƙa na gargajiya, wani na can can zaune baka san me yake ba, amma kuma yana da gudunmawar da zai bayar. Dama ce bai samu ba. To amma yanzu ga dama ta zo, ya fito ya baje kolin shi, amma akan Najeriya. Najeriya ake so kai ma waƙa, saboda ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ce duk wanda ya iya taken Najeriya ya san me ake faɗa a ciki. Ba arewa ba kudu, bayan ma ba gabas, Najeriya kawai. Muna so kai wa Najeriya waƙa ta minti 2 zuwa 3. Mawaƙin da ya na ɗaya ko ta ɓangaren fina-finai zai samu kyautar mota, wanda ya na biyu zai samu kyautar shimfiɗaɗɗiyar adaidaita sahu, wanda ya na uku akwai mashin shi ma da zai samu kyauta. Zan ɗauki mutum 10 a ciki, mutum bakwai zan ba su 150, ma'ana 150,000 50. In Allah yadda na san wannan zai ishe ka jari, ka dogara da kanka. Ɓangaren 'yan kwamedi, wanda ya zo na ɗaya kyautar mota, na biyu a daidaita sahu, na uku babur. Su ma mutum bakwai a ciki za a ba su 150, 150,000 50. Haka mawaƙan gargajiya, mawaƙan gargajiya muna yin abu da yawa ba ma sako su a ciki. Shi yasa a cikin wannan karan muka sako mawaƙan gargajiya. Ƙarancin mutum 10 su ma a ciki akwai kyautar 500,000 500. Wanda ya zo na ɗaya akwai kyautar mota, wanda ya zo na biyu akwai adaidaita sahu, na uku shi ma akwai babur. Akwai mawaƙa na ɓangaren hip hop, mawaƙa ne na Hausa amma suna haɗawa da Turanci. Su ma za a wari mutum 10 a ciki, wanda ya zo na ɗaya kyautar mota, na biyu a daidaita sahu, na uku kyautar babur. Su ma mafi ƙarancin mutum 10 akwai 500,000 500 da za a ba su. Ɓangaren hip hop mutum 10, ɓangaren fina-finan kwamedi mutum 20, ɓangaren mawaƙan gargajiya mutum 20, ɓangaren mawaƙan fina-finai da na siyasa su ma mutum 20. Jarumin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ce muna tunanin za mu gayyato gwamnati mu sa ta a ciki. Abu ne na yi wa kai, muna tunanin ba za ta ki shiga ba in ta fuskanci inda muka dosa. Ya raɗa da cewar Najeriya za ka yi mawaƙa, in ka sani a ciki ka faɗi. Najeriya kawai ake so ka yi waƙa, ƙasar da aka haife ka a ciki kuma kai ma kake so ka haifi 'ya'yanka a ciki. Ku ci gaba da kasancewa tashar AMD TV Hausa. Tashar AMD TV Hausa za ta ci gaba da kawo muku labarurruka daban-daban. Ku danna subscribe kana kula ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu ingantattu. Tashar AMD TV Hausa ta ku ci.